Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. A cikin shirin naku ina tare da abokan gabatar da shirin, Baba Jibo Ibrahim, barka da shigowa.
Jama'a, barkanmu da wannan safiya.
Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa, barka da shigowa shirin.
Jama'a, assalamu alaikum rahmatullah.
Muzambil Ado Fagge, marhaban.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kamar yadda ku sani, shirin 'yanci da rayuwa shiri ne da yake tattaunawa kan al'amuran da suka shafi gidan gyaran hali da tarbiyya. Mu dangana da kotunanmu da kuma al'amuran da suke faruwa ma wani zuban a caji office na 'yan sanda. Mukan ɗauki abubuwa daban-daban, musamman ma wanda suka shafi shari'a, mai fashin baki akan su tare da masana, kana kuma wani zuban mu taɓo abin da ya shafi gidan gyaran halin da al'amuran da suke addabar su a wayannan gida domin a samu mafita. A shekarar da ta gabata mun tattauna kan batutuwa da dama wanda suka shafi gidan gyaran hali da kuma wanda suka shafi al'amuran shari'a. Daga cikin al'amuran da suka fi jan hankali ko kuma batutuwan da za mu iya ba mu cimma nasara a kai ba, daga ciki har da batun alal misali alƙalai su yanke hukunci, wani sa'in a kasa zartar da wannan hukunci, domin mun samu ƙorafe-ƙorafe da dama wanda mun ma mun bibiye su. Ɗaya ko daga ciki har da batun matan nan take bin bashi na wani mutum na kuɗi dala 41,000. Wannan mata mun bibiyi kadin haƙƙinta, kuma alƙali ya yanke wannan hukunci, amma wannan hukunci ya kasa tabbatuwa, wanda kuma har yanzu nan da muke magana mata ce wadda take fama da cutar asma kuma ba ta da lafiya, ga yaranta guda huɗu wanda mai gidanta ya bari, domin wannan kuɗi kuɗin gado ne, yaran sun riga sun tagayyara, ba ma zancen makaranta, domin a wannan fafatuka mahaifiyarta da take dafa mata, take taimaka mata, to ita ma ta rasu, wata ce babba a cikin yan uwanta. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da za mu iya cewa mun taho da carry over sa ko kuma mun ɗauko nauyinsa mun goyo. Ina ganin Muzambil, kafin mu je ga batu na gaba, batun beli wanda za mu tattauna na yadda alal misali alƙalai suke saka tsauraran matakai na beli, zan so alal misali mu ɗora da batun kasa zartar da hukuncin nan, musamman ya kasa tabbatuwa a kotuna. Kuma ko a kwana-kwanan nan bayan ma na wannan mata, na tabbata na kama maka mutane da dama sun zo nan gidan Radio Freedom da ƙorafe-ƙorafe, musamman matan aure waɗanda alƙali ya yanke hukunci cewa mijinsu ya rinka ba su kuɗin ciyarwa, a ciki har da mai 'ya'ya uku, har da mai 'ya'ya takwas. Duka wannan hukunci ya kasa tabbatuwa. Wata ma daga nan wani likita yake taimaka mata, yake bata naira 10,000 10,000 duk wata domin yaran ta su ci gaba da zuwa makaranta. Me zaka ce kan wannan batu na kasa samun hukunci bayan alƙali ya yanke shi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka
duk alkali abin da aka san shine lallai idan ya yanke hukunci to a tabbata an zartar da wannan hukunci. Kamar misali shi magana ta ciyarwa da kika yi magana, da yawa yawan wasu ana yi din, to amma za ki ga su mazan wasu da gangan suke yi su ki ba da abin. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya dora musu wannan ciyarwa, saboda ɗanka da ka haifa kai ne kake da wato nauyi da Allah ya dora ma na ka sauke wannan nauyin da Allah ya dora ma na cewa ka haifi ɗa, dole ne ka ci da shi. Ko da kuma me za ka yi ka ba wannan yaron tarbiyya, ka ba shi abinci, ka kai shi makaranta, dole ne a matsayinka na uba ka yi. To wasu mazajen kullum abin da nake magana shine wato laifin iyaye mata sai ya shafe su, sai kawai uba sai ya ga iyaye da shi din ma sai ya nuna kawai wannan rabuwar da aka yi, to sai ya ringa dora wa ƴaƴan wanda ƴaƴan ba laifin su ba ne. To ita kuma kotu ta zura ido ta ƙyale shi, an yi hukunci ya ringa ba da kuɗin ci da sha misali duk ƙarshen wata. To dole ne fa kotu ta tsaya ta ga cewa lallai sai an zartar da wannan hukuncin, tunda akwai matakai da yawa da ya kamata a bi. Idan ma misali ya nuna babu din, a gwada babun nasa, ta kai shi prison da sauran wasu abubuwa. Kuma a magana ciyarwa ma ba magana ma ka zo ka ce da kotu baka da shi, tunda in dai kai zaka samu ka ci ka rayu, to wajibin ka ne ka samarwa da 'ya'yanka su ma abin da za su ci su rayu. Saboda ba zai yiwu a ce kawai a kotu ta yi hukunci kuma kawai a kyala mutane, an ga hukunci a tsaye amma kuma an kasa tabbatar da wannan hukuncin. Gaskiya in aka samu haka, gaskiya akwai rauni, za a ci rauni ta ɓangaren shari'a mana. Ai wannan magana ta gaskiya, saboda babu yadda za a yi hukunci gashi a tsaye kuma a kasa zartar da wannan hukuncin, a ta dage dage. A ya kamata in aka yi hukunci to alkali ya tabbatar da an zartar da wannan hukuncin akan wanda hukuncin ya tabbata akan shi, musamman irin waɗannan abubuwa waɗanda suke ba irin wanda za a ce irin an yanke masa hukuncin kisa sai an kai gurin gwamna sai an yi waye sai a'a, hukunci wanda kotun za ta iya karɓa. Ya kamata a ce alkali ya tsaya ya jajirce wajen in yi hukunci to a tabbatar da wannan hukuncin da aka karɓa. In bashi ne aka yi, in dai ba babu mutum ta fito fili ba ne, tunda har akwai abin da ake sai a ce ya duba kadararsa mai tafiya ko mara tafiya, misali ko gida ko mota ko wani abu a siyar, tunda akwai tsari da za a bi zuwa gurin a rubuta takarda zuwa gurin darakta, daga darakta a tura deputy sheriff, a duk irin waɗannan abubuwan. Bangaren bashi kenan. Shi ko ɓangaren ciyarwa, ai ba magana ka ce sai ka turo office ko kai wani abu, Alkali ya kamata idan aka yi hukuncin a tabbatar, amma akwai mutanen da ake ga cewa babin tasu ta fito, to amma duk fa da babin tasu Allah cewa ku ciyar haka, so ba magana wani uzuri akan wannan gaskiya.
To Musbahu Lawan, Muzammil ya faɗi cewa wannan da gaske ne ana samun wa'annan hukunci suke zartuwa, kuma sau da dama idan muka shiga gidan gyaran hali da tarbiyya mukan sami alal misali ƙorafe-ƙorafe daga gurin ku cewa ga wani uba an kawo shi akan rashin ciyar da yara, da Allah ko za a samu wanda ya shigo da kuɗi ga cewa an cire shi. Kuma kaga irin wa'annan wani zubin an shigo da kuɗaɗe irin su aka fi cirewa, domin ana ganin ba laifin tsaye ba ne ba na zaune ba. Kana ganin a wannan mataki da kotu take ɗauka na kai iyaye wato prison idan har suka kasa ciyarwa, kana ganin wannan shine matakin da ya kamata a ce an ɗauka, ko kuma yana haifar da wani kamar gilli ko wani abu tsakanin iyayen da 'ya'yansu? Kana ganin me abin yi a wannan ƙadamin?
To jama'a, assalamu alaikum rahmatullah. Kamar yadda kika yi tambaya, kusan wato akan saka wato kamar ƙiyayya ko zafi a tsakanin misali iyaye, musamman ma a ce uban da aka kai shi gidan ajiya da gyaran hali aka ajiye shi, to za ki ga cewar wato wannan uban kullum maganarsa za ki ga wato takan ta'allaka cewar ɗan ma da ya shiga tsakaninsu da mahaifiyar yara aka za ki ga cewa ya sa masa ƙiyayya, za ki ji ya ce ma baya ma sanya gan shi ma barantana uban shi, saboda ta sanadiyarsa ne aka kawo shi wannan matsayi. Haka zalika za ga ragowar 'ya'yayensa kuma da yake da su, su ma za ki ga su ma an saka wannan ƙiyayyar, sai ki ga ita ma na ma ana kallon cewar ai ya kama na babanmu, wance ce da suka rabu da ubanmu ta kai ubanmu ƙara, gashi an kawo shi an tozartar da ubanmu, an yi kaza an yi kaza. A kullum mukan faɗa cewar akwai abin da a gida za a iya sulhunta, shi yasa shi addinin musulunci ya tanada akwai misali kamar waliyai, wanda waliyai za su iya shiga tsakani a daidaita idan abin ya gagara, kuma a ga mutum yana da halin da zai biya din, to ya ƙi biya din, to kuma sai kotu ta shiga, wanda ƙarfin ikon kotu ne da take da shi wanda za ta ce lallai sai an yi. Kamar yadda Muzammil ya faɗa, akan duba babin mutum, wani za ki ga cewa yana da shi din, sai kotu ta yi amfani da ƙarfin ikon ta lallai ta tabbatar an tabbatar da wannan hukuncin. To amma akasari za ki ga wasu wanda ake kai su a kashi 10, kusan kashi 9 za ki ga cewar wato marasa shi din ne. Kamar wani za ki ga an kai shi, in kika tambayi sana'ar me kake yi, sai ki ga ya ce sana'ar ɗiban ruwa yake, ko kuma sai ya tafi ya yi ko dago da makamantansu. Wani kuma akwai wato kishi tsakani, misali kamar a ce ta ga cewar gashi ya rabu da ita, ya je ya auro wata matar, dan me zai auro wata mata, yana da kuɗin da zai ya aure da makamantansu. Mu ma muna da matsala. Magana ta gaskiya ko shine kusan muna cikin hali na babu, amma sai ga mun ƙara kanmu babu. Wani dan misali da zan bayar, wani mutum yana tare da masinjansa a gurin aiki, suna tare a ranar sai ya ga cewar komai yana masa wahalar samu a na ci ma, misali yana da iyali kuma. Ranar sai ya ce, malam wani, bara in taimaka maka da wasu kuɗi masu ɗan kyau, ka je ka ƙara ɗan taimaka gidanka da abin da za a riƙe gida. To kin san abin da baki mamaki, ana bashi wannan kuɗin sai shi sai ya ɗauki hutu. Da ya ɗauki hutu kwana kusan dai da daga hutu sai ga ce, ah, wani ya danga? Sai ce, wallahi ya labai, ai ranka ya daɗe, ai wata bazawara ce a makotanmu, na ga ta neman wani gani gani ne mata wuf na aure ta. Ya ce na baka kuɗin domin ka je ka ƙara inganta gidanka, shine za ka je ka wuf da wani. To kin ga wannan irin matsala ita ce take faruwa. Mu ma muna da laifi, ba ka da ƙarfi sai kuma ka ƙara kanka wani nauyi. To wannan shine kusan matsalar da ake
Amma me zaka ce game da shi babban abin da muke tattaunawa akai, rashin kasa zartar da hukunce-hukunce musamman da alƙalai suke yankewa? Mu ɗauki batun wannan ma kuɗi, za ga mafi ƙurewar da abin da alƙali zai kawai ya kai mutum Me yake saka ba abin wasu hanyoyi, musamman Muzammil ya magana hanyar yadda zaka je alal misali a karɓi kadarorin mutum kuma ana shiga, tunda mun ni na ga wanda aka yi wa anan teburin mun yi ai.
ya kai mutum gidan kurkuku, gaskiya ne. Sosai.
A wannan shekarar da ta wuce ta 2023, ai mun yi wanda aka yi wakabce gidansa.
Ya sosai kuwa, sosai kuwa.
A nan aka biya masa kuɗin da aka saki wannan gida. Kuma shi ƙarshe zo yana kwana a masallaci domin ya samu ya biya bashin da nauyin da yake kansa.
Sosai.
Ba zai ga irin wanda suke da hali su sai ka ga ba a yi musu.
Ba a yi musu haka.
Kana ganin me yake sa wannan hukunci yake kasa tabbata, musamman kan wasu waɗanda ake ganin kamar suna da uwa a gindin murhu?
To ai kin san wato in kika lura wannan rashin bin umarnin kotu ya ta'allaka ne ga masu ƙarfi fa, wanda mai ƙarfi kamar kullum na sha faɗa cewa in kana mu'amala da mai ƙarfi misali za ki ga cewar kai talaka zai ce to bara ya nuna cewa yana da ƙarfin iko a kai. Kuma kamar yadda Muzammil ya faɗa kika faɗa, kotu dai ita ce ƙarshe, kuma kotu dai ita ce take da ƙarfin ikon da idan ta ce ayi ayi.
To amma za ki mamaki, sai ki ga cewar me yake haifuwa, sai ki ga hukunci kotu ta yin, amma sai ki kuma an ƙi aiwatar da wannan hukunci. Shi yasa nake faɗa kullum cewar masu kuɗi, wani marubuci ne ya faɗa, Karl Marx, yake cewa doka ba komai ba ne, wani ɓangare take taimakawa na masu hali. Kuma hakan ne, za ki ga cewar masu halin, kin taɓa gani an kai su? Ba a kai su.
Ko an kai su ma dai suna samun mafita, amma dai aka
Tuni ma wani ma ba zai zo ma kotun ba, ma turo su babaji ba zai ko lauyoyi irin su badi su zo, su ne za su je su yi turanci, su yi turanci, su yi turanci, shikenan a ce a yi magana ta gol as court pleases. Haka yake abu.
To Baba Jibo Ibrahim, abin da ya saka abin baka ne a baya baya, saboda mafi yawanci wasu al'amuran ma iya cewa ma kai ma ka yi zauna a kotun nan, kuma wasu abubuwan da kai muke tattaunawa kuma kukan shiga ciki a dama da ku, kamar yadda nace ƙorafe ƙorafe da dama, dan ko a kwana kwanan nan ko da ta zo ma ba mata gani, tana da lalurar ido kuma da 'ya'ya uku, kuma mijin nan nata ba wai talaka ba ne, mai hali ne da gasken gaske, kuma an yanke hukuncin, kuma abin da aka kallafa masa ba abin da zai kasa biya ba ne. Kotun ita kanta ta san cewa an masa iya adalcin da za a yi masa, amma wannan hukunci ya kasa zartuwa. Me za ka ce dan Allah game da abin da yake faruwa ga al'amuran da suke sa a kasa zartar da hukuncin da kotu ta yanke, musamman akan wanda suke da hali, mu ma batun alal misali talakawa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka akwai hukunci da kotu idan ta yi, kuma dole ana buƙatar zartar da shi. To Aisha, in kika duba za ki samu kullum muna faɗa turakun da suke tafiyar da aikin gwamnati generally uku ne. Akwai masu zartarwa, akwai masu dokoki, sannan akwai tsarin shari'a. To can shi yasa aka ce masu zartarwa. Duk da kotu ita ce doka ta bata damar ta yi hukunci, idan ta yi hukunci sannan kuma a zartar da hukuncin. A bari mu kasa abubuwan gida biyu ko uku. Laifuffukan nan kwala biyu ne kullum muna faɗa. Akwai laifuka na criminal, akwai na civil. A tsarin criminal laifi, idan har kotu ta yi hukunci, mu ɗauka cewar wato laifin ƙaramin laifi ne wanda ba capital offense ba ne, misali ba kisan kai ba ne ko fyaɗe, ƙaramin laifi ne wanda wani ya zalunci wani sai aka je ya kai shi kotu, sai kotu ta yi hukunci na a yi a aiwatar da wani abu ga shi wancan wanda ainihin ya aikata wannan laifi. To alhamdulillah kotu tana da ma'aikatanta. Akwai ɓangaren ma'aikatan kotu wanda ake ce masu wato bailiffs. Bailiffs ɗin nan su ne kamar ma'aikata ne masu zartar da hukunci bayan kotu ta yi. Amma duk da haka, saboda halin da muke ciki na ƙasarmu, bailiffs ɗin ba sa tafiya sai da tare da jami'an tsaro, misali 'yan sanda. Saboda halin da ake ciki na wannan ƙasa ta. To idan aka tafi zartar da hukunci, dole sai an haɗa da masu zartarwa. Wani hukuncin yakan faru akan su masu zartarwan. To kin ga kuwa a nan dole ana samun cikas wajen zartar da shi, domin wanda zai zartar da hukuncin da alkali ya yi a matsayinsa na alkali, za ki samu jami'in tsaro ne. To abin ya faru kuma a kansa ne, shine hukuncin yake kansa. Da yawa mun sha maganganu da kiraye-kiraye, musamman ma jami'an 'yan sanda ba sa biyayya ko kuma bin umarnin da kotu ta ba su na a aiwatar da wani abu ko kuma kar a yi wani abu.
Kana cewa yanzu a nan ƙasar Najeriya akwai waɗanda suka fi ƙarfin doka kenan.
To duka mutanen ƙasar nan shaida ne akan wannan magana da nake yi. Yau idan aka ba da umarni akan wani jami'i na tsaro, ba wai sai ɗan sanda ba kawai, jami'i na tsaro na kada ya yi wani abu, kotu ce za ta ba da wannan umarnin, kada a aiwatar da wani abu. Kila umarnin nan an ba da shi ga shugaba har zuwa karabiti, kila wannan umarnin kotu ta ba da. To za ki samu da yawa mutane da suke sauraron shaida ne, da yawa ba a yin biyayya da wannan umarnin. Shi kuma alkali iya umarnin da zai yi shine yana cikin ofis ɗinsa a cikin kotu ya ba da wannan umarnin. Alkali ba zai tashi ya je ya yi tsayin daka ya tsaya ya ga cewar gashi ba, amma kar ki manta doka kuma bata bar komai ba. Dama kamar ta san za a yi biris da bin umarnin kotun, sai aka bullo da waɗansu ƙa'idoji wanda idan kotu ta ba da umarnin a aiwatar da kaza, aka ƙi a bi umarnin nan, akwai kuma next line of action da za a sake ɗauka har a kai magariyar tikewa. To magariyar tikewan fa idan an kai ta, iya abin da kotu za ta yi shine ta yi tofin alatsi ne ga ainihin ƙin wannan umarnin nata da ayi, ta yi tir, ta yi Allah wadarai da wannan. To bari mu dawo kan ƙananan ƙanana waɗanda suke misali a ɗaiɗaikun mutane. Akan yi umarni da cewar a je a buɗe wa wani shagonsa. Kotu ce ta yi umarnin a je a buɗe masa shagonsa bayan yin nasarar da ya yi a shari'ar da take gaban wannan kotu. To kila sai kuma ya ga ba a yi wannan wato biyayyan ba. To abin zai dawo ga ma'aikatan kotu. Kamar yadda na faɗa maki, akwai ma'aikatan kotu wanda aikinsu ne wajen zuwa ganin an aiwatar da duk wani umarni da kotu ta yi. Idan irin wannan yanayin, alƙali shine yake da shine alpha and omega wajen ba da umarni.
Kuma shi ne zai tabbatar, kotu ya tabbatar cewa wannan umarnin da ta ba da an yi biyayya gare shi ko ba a yi ba. Idan ba a yi biyayya gare shi ba, menene matsalar da ya hada yin biyayya ga wannan umarni? Abin ya shafi ma'aikatan kotun ne waɗanda aka ba su umarnin cewa su je su aiwatar, ba su aiwatar ba, ko kuma a'a, a wajen aiwatarwan ne suka samu cikas, ko kuma wato suka samu wani abin da zai iya kawo ya dakatar da su daga wannan aiwatarwan. Da yawa ana samu, ko a kwanakin baya ma'aikatanmu sun je aiwatar da wani umarni da kotu ta bayar, an rufe su da duka, wanda da ƙyar suka sha. Da ƙyar suka sha, an rufe su da duka, an dake su, an fasa masu motocin da suka je da su. To irin waɗannan abubuwa yana bayuwa. Idan ka tashi zaka duba ka gani matsalar nan daga ina take fitowa. Daga kotun take fitowa ko daga waɗanda aka baiwa umarnin su je? Shi dai alƙali yayi nasa, umarni ne ya bayar, amma kuma dole ne alƙali ya sa ido ya ga an aiwatar da shi umarnin ko ba aiwatar ba.
To kana ganin a ina matsalar take?
Matsalar yadda take, kullum abin da nake faɗa shine ga masu zartarwa. Doka, musamman ma dokokin da muke amfani da su na ƙasa, ita tana kan shugaba, tana kan wanda yake ƙasan shugaba. Shi kansa shugaban, kujerar da yake kai, dokar ce ta sa, ba don dokar ba ba zai hau wannan kujerar ba. Yau da za a bi doka kamar yadda take, Bahaushe ma yana cewa a bi doka a zauna lafiya. To dokan nan idan za a bi ta fa, to dole za a zauna lafiya. Kuma uwa uba dokar Allah. Ita ce uwa uba, domin ita dokar Allah tana kan shugaban kuma tana kan waɗanda yake shugabanta. Saboda haka ita kaifi ɗaya ce kawai.
Ni ina gani Baba Jibin, kamar yadda Baba Jibin ya magana, kusan kotu ita ce ƙololuwa, kuma ita ce ƙarshe da wanda duk abinka ko kai waye, idan kotu ta ce kaza, to ko dole abi. Ko ba haka ba ne? To amma me ya kawo haka? Kotu ta sauka daga kan matsayinta na kotu. Dai magana za mu yi ta gaskiya. Dalili na ko shine yau kotu kowaye kai, kowane irin shugaba ne. Ai muna ganin ƙasar da suke girmama dokar, suke girmama. Yau kotu kowaye ta ce kaza, to kuwa dole abu. Domin shi ma alƙalin nan doka yayi amfani, dokar ƙasar ce, ba shi aka ce ita ce sufurin ba, ko ba haka ba ne ba? Babu kuma wata sama da doka da ita, ko ba haka ba ne ba?
Babu.
Dokar nan ita ce doka ta ƙasar. To kuma shi wannan alƙalin ba fa da ra'ayinsa ba, da dokar ya amfani. To me ya kawo haka? Kuma za ka ga cin karo na wasu kotunan da wasu kotuna. Yanzu kana nan kotu ta yi umarni, maimakon duka kotunan Najeriya su ce eh wannan kotun ta yi daidai, sai kuma a tashi sai a tafi wata kotun kuma.
Za mu yi buga misali da hukunci da aka yankewa shi kan kes ɗin shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu da shi kansa tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya mai girma Alhaji Atiku Abubakar. Akwai sanda wannan ƙara da ya kai shi ƙasar Amurka ta cewa a ba da sakamakon jarabawarsa da makarantar da ya ita alƙali tana yanke hukuncin sai ta faɗa a ƙarshen hukuncin ta ce to Amerika ba Najeriya ba ce, wannan hukuncin da na yi a je a zartar da shi kai, ba a za a jira ɗaukaka ƙara ba. Domin an ɗaukaka ƙara duk kotu inda Amerika take, to wannan hukuncin shi za ta bayar. Ai su lauyoyin na alal misali shi ya mai girma shugaban ƙasar Najeriya ai ba su ɗaukaka ƙarar ba. Kuma wannan abin da ta faɗa ya yi silin magana ta fa kotun ƙasa, kotun jiha.
Jiha.
Ta yi magana ta yi silin ka ce za ka je appeal, ta yi silin ɗinka da ka je kotun Allah isa. Alƙali guda ɗaya duk ƙanƙantarsa in dai an saka shi a ƙasar Amurka Ya yi hukunci, ya yi magana kuma a ƙarshe ya ce wannan hukuncin ba za a ɗauka ƙara a kansa ba, to ba za a ɗauka ƙara a kansa ba sai dai idan ita ƙasar ta gabe mata cire shi daga alƙali.
Ya yi hukunci. To kaga Wannan shine.
Saboda an duba ɗabi'arsa, an duba halayyarsa, an duba komai. A nan muka yi magana alƙalai guda 9 da aka zaɓa a nan jihar Kano. Nagartattu, ya za a yi wannan alƙalin ya zo ya yanke hukunci Da tare da bayanin lauyoyi, tare da maganganu, wani zan ma ya tsaya a tsaye da wani kotu ita ya kamata ta ƙara riƙe martabarta Na kotu.
Hukunci. Tabbata na kotu. Na kotu.
Ana ganin kamar matsalan nan daga kotun take.
Magana ɗaya da zan yi ita ce abin da kuka faɗa haka ne, abin da ya kamata gyaran da zan muku shine haka ya kamata a yi. Kin gane, ba wai dole ba. Yanzu kuka faɗa ai alƙali ya yi nasa, idan ya yi nasa kamar yanzu kika kawo misalin nan na Amurka, to su waye masu aminta su aiwatar da wannan dokar, su aiwatar da wannan umarnin da kotu ta yi? Ba wai umarnin ne ba a yi ba. Idan kika ce min in the course of kafin ai umarnin aka kauce aka ƙi a yi, kotu ta ƙi ta yi, to kin ga kotu ba ta yi primary aikinta ba. Amma idan har kotu za ta yi hukunci ta ce a aiwatar da kaza ko kuma kar a aiwatar da kaza, kar a je a rushe guri kaza, to ba fa alƙalin ne da rijistaran kotu da clerk ɗin kotu da ma'aikatan kotu za su je su tsaya suna tare mutane ko kuma waɗanda suke da ikon zuwa su zo su rushe ɗin.
Wasu na ganin kotunanmu, mu tafi kai tsaye, ana ganin shugabanni Na alal misali wanda suke da iko, masu iko sukan tsoma baki akan sha'anin kotuna, akan al'amarinta, wani zubin har ma su canja abin da yake alƙali yake son yi, ya yi wani abu wanda son zuciyarsa ne. Wannan shi yake kawo sai ake ganin kamar sun raina kotun kai tsaye. A musamman kana so ka ce wani abu a daidai wannan gabar, idan har ka fahimci tambayata, ina magana ne akan ana zargin wasu daga cikin ɓangare na al'ummar nan ba sa bin umarnin kotu, amma kuma ana ganin laifin alƙalan kamar suna goya wa wannan rashin bin umarnin baya.
Wato shi ma dan uwana ya fahimta gaskiya, ya fahimta sosai. Kin gane, wato iya dai ta wani technicalities ne kamar yadda yake faɗa ta bakin nasa.
Ka san shi ma fa lauya ne.
Eh, to ai shi yasa iya wannan technicalities din ne.
Yawwa, gwanda mu dinga faɗa.
Abin da yake faruwa shine kamar abin da Jibo ya faɗa, a ciki akwai wasu barbashi wanda haka suke faruwa gaskiya. Alƙali zai hukunci ya tura execution, kamar misali yadda yake magana na rushe guri ko kaza, ma'aikatan kotu ba su za su je ba, dole sai an tura ma'aikatar da ta wannan aikin, an nemo 'yan sanda. To wala Allah a wannan process din na wannan abun sai a samu abin ya gurgunce a hanya, wani ya je iya da wani ya wannan abubuwan da bai kamata ba. Amma lillahi wa rasuli, hukuncin da yake faruwa ko kuma abubuwan da suke faruwa a Najeriyance, wato ko makaho wanda baya gani ya san akwai abubuwan da ake yin su ba daidai ake yin su. Iya ga kan mu gaskiya, magana ta gaskiya, wasu abubuwan muna iya bakin ƙoƙarin mu, wasu abubuwan kuma mu mun sani ba daidai ake yi ba.
To alal misalin ba magana da ta kankalata so muke a kawo gyara. Kana ganin ta wace hanya ce za a samu wannan gyaran da ake so a samu?
To in dai magana in dai magana ne ake so a kawo gyara, lalle a ma'aikatar shari'a na farko duk abubuwan da muke ta yi na kumfar baki, ta dinga cin gashin kanta, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. In ko ita America da ake magana, ai ma'aikatar shari'a tana tsaye da kafafuwanta ne. Mu yanzu a baki ne a ce executive, legislative and judiciary, murhuna uku, amma a baki ne. Ma'aikatar shari'a ba ta tsaya da kafafuwanta ba. In za a ba ma'aikatar shari'a ta tsaya da kafafuwanta, misali yanzu duk wani abu da za ka yi sai ka turawa gwamnati ta baka, gwamnati za ta maka albashi, gwamnati za ta maka kaza, in kotunan ka sun lalace gwamnati za ta baka. To dole suna shigowa ciki suna taka rawa. Wannan abin abu ne wanda in muka ce ba haka ba, ai mutanen magari ba za su yadda da mu ba.
Muzambil, duk da wannan maganar da ake yi a yanzu hakan nan a Najeriya, mu ɗauka a nan jihar Kano, yana da ra'ayi, yana da interest akan wani kes, shi ya san alƙalin da zai kaiwa.
Haka ne.
Amma ya san alƙalin da idan ya kai masa, wallahi ba gwamna ba ko shugaban ƙasa ne shi ba zai masa ba.
To wancan yanzu misali ba mun magana mutum tara ba, an tantance su, sun cancanta. To kina iya rasa a inda zaren yake warwarewa, za ki ga mutum ya cancanta, ya yi kaza, ya yi kaza, amma sai ki ga mutum ya zo kotun ya fara shari'ar, amma sai ki ga abin da ake tunanin sai ki ga kuma ba shi ake gani a tattare da shi ba. Wannan wani abu ne wato wanda yake a lillahi wa rasulihi ana samun wato wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba, ko muna so ko ba ma so, saboda harkar siyasa, 'yan siyasa, ba ma wai ga masu da wasu madafun iko ba, mai kuɗi ma kawai wanda yake gari in ya so yi wani abu wanda ko take ƙarƙashin gurinsa sai ya je yi wani abu, tunda ai son zuciya ne. In alkali zama mai son zuciya kuma ma'aikatan kotu suka zama son zuciya, wani lokacin ma alkali fa zai yi abin da yake mai kyau, amma ma'aikatan kotun kamar yadda Jibo yake faɗa, wallahi zaki mamakin masinja sai baki matsala a kotu. A zo shari'a a ɓoye fayil, a yi kaza, a yi kaza, sai a ta ganin kamar ko kotun ce take wani abu. In kika bibiya sai kiga cewa wanda ake haɗa kai da shi ake yin waɗannan abubuwan a kotun, wallahi wani zaki ga ƙananan ma'aikata ne suke irin waɗannan abubuwan.
Amma yanzu kamar na ga alal misali ɓangaren kotu na ɗaukar addinin musulunci an fito da tsare-tsare a shekarar ta gabata, ɓangaren gado ma kun zo da gyara cewa a mai da komai ya kasance a buɗe.
Sosai.
Kuma bayani yana nan online akan intanet, an mai da komai ya koma akan kwamfuta.
To duk
Kana ganin alal misali irin wannan gyaran da aka bujiro da shi, da kuma idan alal misali alƙalan da suka nuna suka yi wani abu aka san cewa ana amfani da su, a rinka kiransu lokaci-lokaci ana yi musu magana, ko ita ko shi Grand Kadi ko alal misali ɓangaren JSC, su su tashi su yi aikin da ya kamata, ko kuma su al'umma su ma su tashi su yi abin da ya kamata.
To duba da irin waɗannan To duk duba da irin waɗannan abubuwan da suke ta faruwa na ko a ce abu kaza babu, ko a ce abu kaza babu, shi sa mai girma alƙalin alƙalai ya ga cewa dacewa cewa to waɗannan abubuwan wace hanyoyi za mu bi ne don kauce waɗannan abubuwa.
Ana ganin wani ɓangare ne aka fi samun rauni?
Tun da ya zo yake ta fafutukar ya za a yi. Kin ga akwai issue na e-payment, wanda e-payment ɗin nan zuwansa ne ya kawo shi, wanda da in aka ce za a raba magada kuɗi a ringa maka jika ka dawo, ba banki, ba rijistar kotu, ba kaza ba kaza. Aka ce to wannan an wuce shi. Sai aka ce to ai akwai takaddar da ake turo da ita daga kotu, wacce ita ma wannan magada sai su ta sintirin zuwa, wacce muke ce mata tamlika, wato kamar wata boca ce ake cota da kotu da sunan magaji da bankinsa da abin da ya samu da dukkanin.
A wannan tsarin na e-payment, in aka kawo sai a e-payment din. To duk da wannan sai mai girma garin da kadi sai ga cewa to su ma waɗannan mutanen da ake so su amfana da wannan abun, sai yin wannan abun kuma a kotun sai yake ba su matsala. To shi mai girma garin da kadi ya fito da wannan Tamlika Online din. Muka kirawo su a shekarar da ta gabata, muka kirawo su cewa to shikenan, a resource na aka zo aka musu training, aka kirawo masana daga banki da kuma waɗanda suke professional ne akan wannan harkar. Aka zo aka ce to ga yanda za a yi abin nan. Aka ba su training tare da alƙalai da shi director finance da auditors da cashiers. Registrar finance na kotu in ya shirya dukkanin abubuwan da ya shirya na Tamlika Online zai shirya, kawai sai dai turawa alƙalinsa, alƙalinsa ya gani wannan abin da yake haka yake, eh, sai tura director finance, a tura auditor, auditor a tura cashier, ta dawo gurin director finance, a tura wa CR. Duk waɗannan abubuwan fa abubuwa ne wanda a waya ake yin su, tunda duniyan ta riga ta ci gaba. Alƙali iya Abuja ana rabon gado ba za a jira shi a ce sai ya dawo ba.
Saboda kaga da To kana cewa kenan yanzu ɓangaren gado wannan ala misali cuwa-cuwar da ake samu yanzu an kashe ta.
Komai ya zama online. Babu.
To amma
Babu, babu, duk an tushe, duk an rushe wannan abubuwan.
To amma mu dawo batun neman gyara muke, Musbahu, mafita.
Eh, mafita.
Kalubalen nan gaskiya muna cikin sa kace kace
Gaskiya muna sosai kuwa.
Sosai.
gaba da baya.
Ni a gani na akwai bangarori guda uku wanda wannan bangarori guda uku wato in ba a zamto an kiyaye ba to kullum muna cikin matsala. Bangare na farko ɓangaren tsaro, ɓangare na biyu ɓangare na lafiya, ɓangare na uku ɓangaren shari'a. Wato abin da nake nufi yanzu mu ɗauki ɓangaren tsaro. A tsaro matsalar da muka fara samu a tsaro shine daga lokacin da aka fara siyasa. Dalili na ko shine duk wani ɓata gari da zaka gani yanzu jami'in tsaro idan ka bibiya daga lokacin siyasa za ga an kwashe irinsu. Dalili ko saboda a da in za a ɗauke ka aikin ɗamara sai an tantance ka daga gida, mai unguwa ya tantance ka, dagaci ya tantance ka, nagartarka, kaza ɗinka, kaza ɗinka, sannan fa za a baka wannan matsayi, sannan za a ɗauke ka aikin tsaro. Ta yaya za ka je wannan aikin tsaro ba za ka tsaya akan ƙa'ida ba? Ta yaya za ka je aikin tsaro ba za ka tsaya kan ka kare martabar gidanku da iyalinka da unguwarku da garinka da jiharka ba? Amma da siyasa ta zo kana gida ma sai ka ji mutum ya ce ba ma ya san aikin, sai a ce je ka kai ai aiki kaza ne, je ka kai. To ta nan mun samu ɓata gari a irin wannan. Ta ɓangaren lafiya. Bangaren lafiya a da mun sani, a yanzu sai ki je kai a ce miki wannan likita ne babba, amma sai ki ga sai ya duba kwamfuta yana google wani magani zai rubuta maka. Wanda a da za ki je ki samu likita da marasa lafiya sama da nawa, shi kadai zai dinga duba su. Yana da ka zo ka gaya masa, in Allah ya da idan ya rubuta maka maganin kuma za ka ga maganin haka yake. Amma yanzu sai ki je sai kin bata lokaci sai ya google ya duba ya gani me ya kawo wannan.
Me ya kawo? Kai zan tambaya.
Shi ma yanayi ne da muka samu kanmu a rashin ɗora abin da ya dace akan ka'ida. Tafi ɓangaren shari'a. Ɓangaren shari'a shine ɓangaren da duk wani mutum da kika sani yake jin wannan tsoron ɓangare, domin ɓangare ne wanda babu wasa a cikinsa, kuma ɓangare ne wanda duk mutumin da aka ce maka yau kai ne alƙali, in Allah zai ga akwai girmamawa, akwai martabawa, akwai darjanta, kuma akwai wato kankan da kai da riƙe mutunci da daraja da maka, kuma da sanin aikin shi kansa aikin ya mutum ya san me yake. Saboda wani zai ga ya fara aiki tun daga akawu, daga haka yake fara aikin ya taho har sama. To ga me zaki buɗe masa ido da wannan. Amma yanzu idan ka san wani shikenan sai ka ji an ce shiga wannan ɓangare. Wa'annan siyasa ta kawo matsaloli a wa'annan ɓangarorin namu guda uku, kuma duk wanda yake kalla ki kalle shi ki duba ki gani za ki ga haka matsalar take. Domin ni dan siyasa ne, na ce kai ne jami'in tsaro na guri kaza, zan juya ka, zan ce ga abin da nake so a mun, bayan da za a yi mun za a ce a ai shikenan mu ne a gurin, ai yaron mu ne kaza kaza, kuma a je a aiwatar. Zan ce eh shari'a ce, shari'a ce, a mu muka kai shi, ai mu muka yi kaza, muka yi kaza, muka kai su, ai mu ne muka yi musu kaza, muka yi musu kaza, mu muke tantance su, muke kaza, muke kaza, mu muka daga masa kafa. A ka zo akan ka'idar ka na cewar baka buƙatar alfarma.
Kai ɗan Najeriya ne, ka cancanta aka ɗauke ka aikin.
Kai dan Najeriya ne, baka buƙatar ka cancanta aka ɗauki don wata ƙauna.
Ba wai an baka ba ne don wata ƙauna ko wata soyayya ko wata sanayya.
Yanzu shi yasa Turawa kullum sukan ci gaba irin wannan magana. Akwai lokacin da a nan Mumbayya Turawa suka rubuto suna so za su ɗauki mutane aiki. Wannan shi ya fita da second class lower, amma suna son mai second class offer. Shi da ya zo a yan kallo ma ya zo, da ya zo duk masu first class da ake tunanin sun fita da first class, wallahi da suka zo da aka yi direban ƙwarya wallahi kasawa suka yi. Shi da aka yi bashi jarabawar shi ne cin 99 over 100, amma su kuwa daga 50, 40 sai girman kwalin.
Wani zubin ka ce kwalin matin daga makaranta ana yin ha'inci.
Shi ma nan ma ƙalubale ne, ƙalubale ne. Wannan shine matsalolin da muke fuskanta. Yau akwai mutumin da za ki ga cewar ya tsaya ya jajirce din, ya tsaya shi din shi ne, in gaskiya ya tsaya zai gaskiyar, in ma min, amma sai ga kullum ta tsile shi aiki, za a ce ai ba nan ba za a yi masa ma promotion ya ci gaba ba.
Wannan shine matsalolin da muke samu, siyasa ta taimaka gurin rashin tafi da wannan bangarori.
To, Baba Jibo Ibrahim, siyasar nan a cikin ta muke, duk da cewa ita ce kuma hanyar yanzu samar da shugabanni. Kuma duk waɗannan ƙalubale da aka faɗa, da Musbahu ya faɗa da wanda Muzammil ya faɗa, ba wai ba ne. Muna ji a jikinmu. Batun nan na kawo gyara, musamman mu ɗauki al'amuran nan na shari'a, musamman batun zartar da hukuncin nan, wanda shine muka ɗauko kuma muke so in Allah ya yarda a kafin mu gama wannan shirya samar da mafita. A ganin ka, ta yaya alal misali al'amura za su daidaita su gyaru, ɓangaren shari'ar mu ya dawo ya ci gaba da zama ya riƙe kambunsa wanda ya riƙe a baya? Domin an ga alƙalai da dama wanda suka bar aiki ake yaba musu, an kuma ga waɗanda suka bar aiki ana tir.
Haka ne, a ci wato kafin mafitar, kamar yadda kika faɗa, babu shakka gaskiya ne, babu lokaci mafi tsanani, mafi cajin kai da alƙalai suke samun kansa a ciki irin lokacin siyasa. Lokacin siyasa shine lokacin da alƙalai da kotuna suka fi fuskantar ƙalubale kala-kala kuma daga kowane ɓangare. Domin da ka raba murhunan can, kamar yadda na faɗa, sai ka ce yanzu democracy ake yi, wato lokaci na wato kamar siyasa kenan. Me yasa mutane suke rububin lokacin siyasan nan? Saboda waɗansu abubuwa ne kusan guda uku. Na farko, akwai alfarma, idan har ka zama akwai alfarma za ka samu alfarma, na biyu za ka samu kuɗi, na uku za ka samu tsaro, wanda ba kamar lokacin kafin a zaɓe ka ba. Waɗannan dalilai kuwa dole ne ya sa ake rububin wannan irin kujeru na lokacin siyasa. To, daga lokacin da aka riga aka zama ɓangaren, sai ya zama su ne dama ɓangaren masu zartarwa, su ne suke a sama. Duk abin da ya faru su ne za su zartar, wani harkar kuɗi su ne za su yi. Wannan ɓangare na judiciary, tun da gyara ake magana, sai aka ce to, kowane ɓangare a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya sai aka yi togaciya, aka yi sanar cewar waɗannan murafu guda uku ba a yadda wani ya yi katsalandan a aikin wani ba, ba a yadda ba, haramun ne wani ya yi. To, kuma kowa aka ce zai tsaya da ƙafarsa. To tsayawa da ƙafa, babu shakka a kundin tsarin mulkin Najeriya ya faɗi kowane sashi yadda kowa zai tsaya da ƙafarsa. Ɓangaren kotuna an ce babu shakka kotuna suna cin gashin kansu. Gaskiya ne, kotuna su suke da iko, su suke wato yin shari'a, wanda wancan ɓangare su ba za su yi shari'a ba. So amma wajen ɓangaren tasarrafi da kuɗaɗe kuma nan aka riƙe, wanda shi ma matsala ce guda ɗaya wanda ka iya kawo, wanda idan aka warware ta za a samu sauƙi a wannan abin da kika faɗa. Na farko kenan. Na biyu, a alƙalan da muke da su ya kamata mu yi masa adalci. Akwai waɗanda suke tsayin daka suke kwatanta gaskiya, domin zan ba da misali guda ɗaya, ba zan kama suna ba. Akwai hanshakin mai kuɗi a garin nan, wanda wallahi tallahi ya kira wani alƙali, alƙali ne na High Court Judge, cewar yana buƙatar ya zo, to yana da shari'a a gabansa. Ya sa a gaya mar yana son ganinsa, wallahi alƙalin ya ce a'a, ai tunda kana shari'a a gabana, to babu shakka ba zan zo na ganka ba. Ba zan zo na ganka ba, a matsayina na alƙali ni ba zan zo na ganka ba. Kuma bai je ba, kuma mutumin nan babu wanda za a ce yau yana son ya gan shi, ya ƙi ya je ya gan shi saboda alfarmarsa, amma ya ce ba zai je ba. Kuma maganan nan da ake ta, duk wanda ya tashi zaki ji an ce an kashe kuɗi, ai a shari'a ta kaza an kashe kuɗi kaza. Gaskiya ne ana kashe kuɗi a shari'a. To amma ba a bambancewa mutane kuɗin wani irin kashe kuɗi, wani lauya zai ba wa kuɗin, amma tun da ya shafi kotu ne zai ce a kotu ya kashe kuɗin. Amma kai da tsaba duk tsaurin idon mutum, wallahi akwai alƙalan da baka isa ka tunkare su da maganar cin hanci ba. Kai ka je kai face to face da alƙali ka tunkare shi da maganar cin hanci, komai matsayinka ko kai lauya ne. A garin nan akwai shari'ar da aka yi a shekarar ta gabata, ta ji shari'a ta zaɓe ne. Wata mashari'a mace ce da aka kawo su nan garin, ta fito ta faɗa cewar ana yunƙurin tunkararta da kuɗi, ta yi gargaɗi mai tsanani. Ba mu ce babu alƙalan da suke karɓe-karɓen ba, amma su suka fi ƙaranci, kuma su ne muke ta addu'a tare da neman addu'ar jama'a. Allah Ubangiji ya ƙara bayyana su, ya ƙara fito da su sarari domin mutane su tir da su, domin wannan annoba ne a cikin ɓangaren aikin shari'a. Su suke kawowa ake bamu wani irin suna cewa duk wanda kace a kotu kake aiki, kallon da zai maka kallon cin hanci zai ma. Me yasa? To idan ba a kawar da wannan abubuwan da suke kawo waɗannan abubuwa har a samu shubha, har a samu wato a losing hope da ɓangaren shari'a ba, domin a kul mutane al'umma da ake mulka suka yi tir Ko kuma suka samu wato suka losing hope da wannan ɓangare na judiciary, to wallahi tallahi za a koma cikin wani abu da ake cewa wato anaki, wani abu da ake cewa tarnaƙi, ko kuma wato zaman duniyar kadangaru.
Kuma mutum za a koma zamanin jahiliya.
Wanda wani ƙarfi dama shari'a ce, shari'a an ce babu abin da ya fi ta ƙarfi, dan ana kirari ana cewa shari'a ita take da ƙarfi da ƙarfin Allah. To duk abin da aka kwatanta shi da ƙarfin Allah, ka san ba ƙaramin ƙarfi ne da shi ba. To amma idan aka saka san rai, ma'aikatan shari'a suka zama gurɓatattu, alƙalai suka zama gurɓatattu, to ina faɗa maki za a samu halin da wallahi tallahi sai an zo ana kuka, su kansu masu mulkin ba za su ji daɗin mulkin ba, su kansu masu kuɗi ba za su ji daɗin kuɗin nasu ba. Mace sai za ta zo ta fita unguwa, ba ta iya fita unguwa ba. Mata su zuwa unguwa ko, to mace ba za ta iya fita unguwa ba.
Kai idan ma abin ya kai kawai har mazan ma.
Idan abin duka ma.
Tun daga titin Abuja nan ana ji ana gani.
To du me yake kawo wannan gurɓacewa ko kuma dawowa daga rakiyar ɓangaren shari'a?
Mazan ma suka haƙura.
To ashe ko in haka ne, ya kamata a ce duk wani abu alƙali fa ba a so ƙuda ko kuma sauro ya cije shi. Abin da ake nufi, tunda domin an ce shari'a ma idan alƙali yana cikin wani kunci ba a yadda ma yayi shari'a ba. In yana cikin wani kunci ko ɓacin rai ba a yadda yayi shari'a ba. Yanzu alƙalai nawa ne suke zama a kango? A kango suke zama suke yin shari'a. Suna shari'ar zafi na damun su. To zafi ma in ya dame ka an ce kar kai shari'a. Saboda adalci ake ta so ya tabbata, domin in adalci bai tabbata ya tsaya a cikin ƙasa ba, to labudda za a samu irin waɗannan abubuwa. Kuma ɓangaren daɗaɗawa alƙalai da ma'aikatan kotu.
Baba Jibo.
Yau idan ka daɗaɗawa ma'aikatan kotu, ai na faɗa tun a baya, cin hanci ba wai ka ɗauki kuɗi ka bayar a alƙali ko ma'aikacin kotu fa shine cin hanci ba. Ba shine kawai cin hanci ba.
Menene?
Akwai nau'o'ikan cin hanci da yawa. Ka tafi kasuwa a matsayinka na alƙali, ka tafi kasuwa sayan kayan miya, a kasuwar da an san ka a garin da kake shari'a, ba a yadda kai wannan ba, shi ma cin hanci ne. Domin idan ka je mai kayan miyan nan ya ɗaga ido ya ganka, kila ya ma gyara ko kuma ya ƙi karɓan kuɗinka. Duk irin waɗannan abubuwa cin hanci ne. Karɓan takarda kuɗi ₦50 ko 100, kawo ₦50 za a yi photocopy na takardar beli, ba daidai ba ne, domin daga nan ake farawa. Daga nan ake farawa.
Amma kuma
₦50, wani ba 50 ɗin zai bayar ba, 500 zai bayar.
ba kuma ba takardun. Ba kuma ba takardun a kotun.
To me yasa? Saboda ba a wadata kotun da takardun ba. So kin ga kenan duk inda ka kewayo ka koma, sai ka koma kan wancan ɓangaren, a daɗaɗa wa ɓangaren shari'ar. Yanda kasi wannan idan aka daɗaɗa masu, duk wanda ya a saka hukunci mai tsanani, a yanzu ma akwai hukuncin. Kuma duk da haka ta ci ba ta cin ba, ana yin hukuncin, ana ɗaukan hukuncin, kuma ana yin horon. Ana koran alƙalai, ana koran ma'aikatan kotu da magatakarda da akawuna, duka na kotuna ana koran su idan ta fito ƙarara ta bayyana sun karɓi almundahana ko kuma cin hanci ko rashawa. Saboda haka waɗannan abubuwan gyaran dole abu biyu ne. Na farko, al'umma da ake yi domin su, su rinƙa yin uzuri da kuma kalamai masu daɗi na addu'a ga ɓangaren alƙalai domin su nutsu, domin daga lokacin da ka tsinewa abu, to fa ba za ka ga albarkarsa ba.
Baba Jibo, kaga alal misali wani zubin ba mu ce alƙalai da yawa kamar yadda ka faɗa sun fi suna kyautatawa, suna yin bin daidai. Amma 'yan kaɗan ɗin 'yan tsirarin da suke yin abin da bai kamata ba kuma ake ganin ba a samun adalcin da ake so a gabansu, wannan yana taɓa ɓangaren shari'a. Yanzu kan mu ɗauki wannan baiwar Allah wadda alal misali da ita da yaranta suke a prison.
Haka.
Kaga an ba da ita beli.
Haka ne.
Amma ba da ita belin da aka kuma an ba da beli da hannun hagu ne an ƙwace da hannun dama.
An ƙwace da hannun dama.
Belin ya yi tsauri, tsaurin da ba a iya magana. Duk da lauyanta ya je appeal, appeal ɗin nan har yanzu ba a saurare su ba. Layi ya yi yawa. Bayan wannan da layi ya yi yawa, an ba da ita beli ba a ba da ita da yaranta ba. In hankalinta ya yi dubu, ai ya tashi.
Ya tashi.
Ita har tana ganin cewa gunduma tana prison ɗin tare da yaranta.
Tana tare da su.
Shi sa ma cika zancen ma cika beli ma bai dame ta ba. Cika beli in tafi in bar wa'annan yaran, yara duka 'yan secondary school. Da kuma alƙalin belin da ya ta faɗa an ciccika iya abin da aka yi, amma belin nan tsauri, tsauri, tsauri.
Wato
To wa'annan abubuwan da suke faruwa suna kama da abin da ake gani kamar shi talaka ba shi da wata mafita.
Ta.
Amma idan mai kuɗi ne aka ce an ba da belin nan, sai kaga an ba da belin daidai da abin da yake so, daman kuɗi ake buƙata. Wai bisa beli ba za a ce ana ganin daraja da martaban wani ba, ko kuma a dan adam a matsayinsa na mutum a ba da shi beli, sai a ce wai ka je ka nemo wani wasu kuɗaɗe, wasu gidaje.
Condition kike so ki.
Conditions ɗin nan da mara wasu ma ba su da wata rana, ba su da wani amfani akan mutum don ka san ba shi da gidan.
Eh, to gaskiya ne. Wato Aisha, kamar yadda kika faɗa beli, to shi condition ɗin da kike faɗa da ake sawa na beli, Condition ɗin nan abu ne kala biyu ne, akwai conduct, akwai financial. Akwai condition ɗin da ake bawa wanda halayya ake dubawa, akwai kuma wanda ake saka ka'idar ta abubuwan da ya shafi harkar kuɗi ne. To amma kuma akwai na uku wanda shine akan iya bayowa ma mutum belin kansa da kansa bayan an tabbatar da cewar ba zai gudu ya tsere wa shari'a ba. To babu shakka condition na beli akan sa shi, kuma zaki ga alƙalai damar su ce su saka condition na kaza na kaza. Amma kamar ita wannan matar da kika faɗa, babu shakka kamar yadda ni ma na samu labari an ba da belin, amma an saka condition masu tsauri, wanda kuma babu shakka condition na beli akan duba yanayin mutum. Akwai wanda in aka sa ya fi ƙarfinsa, in dai ba dama so ake yi ya tabbata a cikin gidan kurkuku ba, to wannan condition ɗin har a naɗe ƙasa ba zai iya cika su ba. Akwai kuma simple condition wanda ake sawa wanda zaki samu mutum ana duba yanayi, na faɗa maki yanayinsa ne. Misali idan ka ɗauki ɓangaren financial ɗin, ka ce tunda condition ɗin biyu akwai conduct akwai financial, to ka ɗauki financial shine zaki ga kotu ta ce an ba da shi beli akan kuɗi naira miliyan kaza ko kuma naira dubu kaza da mutum kaza da za su tsaya ordinarily. To wani kuma zai ce a'a, a cikin mutum biyun nan ɗaya ya zamanto yana da gida nasa na kansa, sai an kawo certificate ɗin gidan, ɗaya ya ce a sai ma'aikacin gwamnati mai tsawon albashi na kaza, wani kuma zai ce kawai iya ma'aikacin gwamnati. Saboda haka ko ma sun jaka kawo ma'aikacin gwamnati ne zai ci. Wani kuma zai ƙayyade ya ce sai mai matakin albashi na kaza. To kin ga wannan duk tsawwalawa ne wanda kuma ana duba kamar da na faɗa maki, shi dalilin beli shine kar mutum ya ƙi zuwa shari'a.
To ala misali a Musbahu, za ka ga wani zubin mutane wani abin da ke ƙara kacin ko su a gidan gyaran hali da tarbiyya shine za ka ga su 'yan gidan gyaran halin da tarbiyya suna ƙorafi, suna kokawa kan cewa akwai alƙalin da ma in aka ce a gabansa suke, to fa su sun san wallahi sai yanda Allah ya yi su.
Yanda Allah ya gaskiya ne.
Domin shi in dai akwai wani abu zai gifta a tsakani ko wani son zuciya ko wani wanda da sanayya, to wannan mai sanayyar shi zai kalla ba dokokin Najeriya ba.
Gaskiya ne. Kin ga kamar yadda kika yi maganan nan, shi yasa kullum nakan faɗa shi adalci idan kai wa mutumin da ya samu kansa a gidajiya da gyaran hali har abada ba zai manta ka ba, kuma har abada zai dinga yi maka addu'a. In baki misali, Allah ya ji kan Justice Nura Sagir Umar ba dan ya mutu ba. Akwai fursunan da na sani ya yi musu hukuncin kisa, amma ina mai take ce miki kullum addu'a suke masa ta alkhairi. Gashi hukuncin kisa ne, ya ce ne maka hukuncin kisa, amma ina recommending cewar gwamna ya mai da kai shekara kaza. Wannan adalci ne ga shi wanda aka yi wannan. Kinga kenan, kinga yana sa rai cewar duk gwamnatin da ta zo aka kai takardarsa gashi abin da ya faɗa, ya yi recommending cewar gwamnati ta mai da shi shekara kaza, saboda da zai masa hukunci ya kalli wani gaba ta tausayi da ya masa, adalcin shari'a. To shi mutum da ya samu kansa a gidan gyaran hali, kullum abin da yake so yau in beli ne ka taimaka ka sassauta masa beli, domin sassauta masa beli shine zai sa ya ji daɗi ya farin ciki a kai, domin ya samu fita ya je game da iyalinsa. Amma idan ka tsora masa beli, kullum za ka ga cewar mutum yana kuka da wannan tsoron beli da ake.
To Ubangiji Allah ya sa mu dace. A Muzambil Ado Fage a nan za mu sallama da masu sauraro. Kana ganin da me alal misali za ka karkare mana shirin na yau?
To ni da abin da na ji abubuwan da suka tattauna ko aka faɗa, babu shakka mutane gaskiya suna gab da zare tsammani da ɓangaren shari'a. Magana ta gaskiya, magana ba ta da daɗi, amma sai dai a yi haƙuri a ji ta haka. Babu shakka mutane gaskiya suna gab da zare wato tsama, dan da ƙarshen abin da mutane suke tunani shine kawai idan abu ya faru su tafi kotu.
Kana cewa sun fara yanke ƙauna.
Sun fara yanke ƙauna saboda abubuwan da suke faruwa abubuwan babu daɗi. Ko muna so ko ba ma so, wannan abin shine yake faruwa. Kamar yadda ake ta magana, mai kuɗi zai yi abin da yake so kuma ya kwana lafiya, amma talaka ko ɗan talaka zai yi abin da bai taka ya karya ba ma sai ya tsinci talatarsa a Laraba. Babu shakka wannan abin gaskiya ba daidai ba ne, kuma muna kira ga mutane cewa sauran al'umma da waɗanda suke ɓangaren shari'a gaba ɗaya, wannan tsarin Ubangiji Allah ya tallafe shi da waɗanda za su gyara shi su gyara shi. Kamar ita mai girma Chief Judge tana ƙoƙari, Babu shakka tana ƙoƙari. Haka mai girma alƙalin alƙali ya zo da wasu abubuwa waɗanda dukkaninsu na gyare-gyare ne, wanda muke sa rai insha Allah wasu za a samu gyararraki, za a samu wato abubuwa na ci gaba, ko kuma ana samu ma akan abubuwan da ya zo da su.
To, Baba Jibo Ibrahim, a nan za ka yi sallama da me za ka karkare mana shirin na yau? Jo ga abin da zai Muzambil ya ce takwaranka. Shi ya ce al'umma sun fara fa yanke ƙauna ga al'amuran da suka shafi shari'a.
Ai wannan shine kiran da na yi a baya, cewa domin daga a maimakon yanke ƙaunan nan, to kamata ya a ce addu'a ce, su yi addu'a da kuma kalamai na fatan alkhairi, domin daga lokacin da ka ɗaiɗaitar ko kuma ka aibata ko kuma kai Allah wadarai da wani abu, kai ka masa tofin alatsi ne, to fa idan ya lalace kuma ƙarshen ta kai ne zaka zama victim. To saboda haka amma a kyautata harshe, a kyautata zato, a kuma tsammata abu masu kyau da addu'a ga wannan ɓangare na judiciary, domin wato idan aka gyaru al'umma ce duka za ta gyaru. Kuma babu shakka muna kira ga ɗaiɗaikun waɗanda suke ba na gargarin ba, cewa Allah Ubangiji ya masu gamo da katar na cewa su gyara zukatansu, su saisaita al'amuran nan, kamar yadda yanzu babu shakka wannan sabuwar shekara ce da aka shige ta, kuma an zo da sabon shafi. Shugabannin mu namu na kotuna sun zo da sabon tsari da sabon shafi, wanda duk wanda ya riga ya ɗaga kara, wallahi ina gaya maki ba za a ƙyale shi ba. Kuma babu shakka hukumar ɗauka da ladabtarwa ta ma'aikatan shari'a na jihar Kano gabaki ɗaya ba za ta bar shi ba, za a ɗauki mataki mai tsanani na horarwa akan duk wani ma'aikacin kotu da aka same shi ya aikata irin waɗannan abubuwa da suke jawowa wato gurɓacewa, ko kuma mutane har suke nema su yi Allah wadare da wannan ɓangare. Babu shakka wannan gyara muna neman addu'ar jama'a su ma su shigo, kuma muna kira ga hukuma musamman ta zartarwa. Wannan ɓangare ya kamata a dube shi domin a kyautata welfare ɗin scheme of service, wato jin daɗin aikin ma'aikatan. Domin idan aka yi wannan, to yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su kawar ko kuma za su rage irin waɗannan abubuwa da ake tattaunawa a kai har mutane suke Allah wadare. Allah Ubangiji ya sa mun shiga wannan sabuwar shekara da kafar dama, kuma Allah ya mana gamo da katar wajen wato samun dukkanin wani alkhairi da yake cikinta, abin da yake na tsiya kuma ko kuma na shari, ya Ubangiji Allah ya nesantar da mu daga gare shi. Jama'a mu yi ni lafiya.
To, Musbahu Lawan, a nan za ka yi sallama a cikin wannan shiri.
To ni ba abin da zan ce sai dai wato masoyan wannan shi da suke ta yi mana addu'a da fatan alkhairi, muna godiya. Akwai wata dattijuwa tsohuwa ce sosai, a sheka take. Kullum takan tana tare da rediyo, in za ta ji wannan shiri ta nema mana addu'a, babu ake ce mata. Ta nema mana addu'a sosai, da kuma wani masoyinmu da yake nan Rijiyar Zaki, shi ma ya nema mana addu'a cewar Allah ya saka da alkhairi da wannan gidan rediyo da suka ba da damar a zuwa dinga faɗakar da mutane, mutane suna fahimtar yaya shari'a take da makamantansu. To jama'a, assalamu alaikum.
To da farko dai sunana Ibrahim Muhammad Umar. Gaskiya ba abin da na faɗa sai da in ce wannan shiri ya kawo abubuwa masu ɗimbin yawa na cigaba, musamman wajen taimakawa mutane daban-daban da muka ga ana yi, kuma na wayewa da al'umma kai wajen samun abubuwan da suke buƙata. Misali, mutane da yawa sun kawo ƙorafi irin abubuwa da kuma ana taimaka musu a irin wannan shirye-shiryen da ake yi. Gaskiya ina fatan alkhairi. Fatan alkhairin da zan yi shine musamman Aisha Bello Mahmud akan wannan abubuwan da suke wurin ɗauko wannan gudunmawar da suke bayarwa wurin shiga lungu da saƙo wurin zaƙulo wannan abin. Ba abin da zan gaya musu illa Allah ya musu albarka, kuma Allah ya ƙara musu ɗauka fiye da haka a cikin wani shirin. Kuma na musu fatan alkhairi. Kuma gidan Radio Freedom, mu da iyaka sanin mu shine kusan gidan rediyo na farko wanda aka yi a jihar Kano. Duk wani abu da wani gidan rediyo zai kawo a bayan gidan Radio Freedom yake, mu gaskiya mu a wajen mu. Saboda ba abin da mu yi gidan Radio Freedom sai da fatan alkhairi, Allah ya bunƙasa wannan abu, ya ɗauka su, ya ɗauka darajar su.
A sunana dai Alai Sharif Ahmed Lale, kuma Galadiman Sharifan Kano insha Allahu. Eh, ni ina cikin birnin Kano, a nan Sharifai zauren tudu. Eh, nan Sharifai ne cikakke gaba da baya. Eh, Freedom dai kusan na zazzo, amma ban taɓa zama akan irin wannan guri naku ba, sai dai haka in kawo ziyara, amma ba wai na ƙauna haka in wuce haka. Eh to, alhamdulillahi, musamman ma wannan shiri da ya kawo ni 'Yanci da Rayuwa, kuma ina jin daɗinsa. Kuma ƙoƙarin da kuke yi ba ƙarami ba, domin wannan ma aiki ne na ina daga cikin jihadi, ina daga cikin bir, yana daga cikin wani abu, aiki ne na aikin Horo da aikin alkhairi da hani da mummuna, domin kuma ɗaukan wani nauyi ne na wasu mutane wanda wani ba zai iya ba, kai kuma ka iya masa. Domin Annabi yana cewa duk wanda ya ƙuntata wa al'umma Annabi, to shi ma Allah ya ƙuntata masa, kuma duk wanda ya sauƙaƙa masa, shi ma Allah ya sauƙaƙa masa. Kaga wannan wani ya shiga cikin wani hali, kun bi hanyoyin da za ba a sauƙaƙa masa, ai kun ga kun samu wannan abin nan ɗin nan. Kuma sannan an wayar da kan mutane akan cin wannan abu, saboda wani ma kwata-kwata an ce gidan gyaran hali ya ma manta da su ma kwata-kwata, duk gani ake ma kaman tambaɗaɗɗu ne ma, astagfirullah, kaman cewa za a yi ma, ina kaman cewa ma za a yan wuta ne ma gaba ɗaya. To wannan kuma ba haka ba ne, akwai wanda kuke faɗa kaddara da wayarwa da wannan, ni kaina na fahimci da ku wallahi. Yawwa, kuma ba inda nake gani in kun haɗu wannan group na ku inda kuke wa Baba Jibo ca, shi ma kuma ya fito da abin ya bayar, ita ma da Barisa Badi'a duk su bayar, kuma akan addini kuke yin wannan. Wallahi ina jin daɗi ƙwarai da gaske ni Sharu Ahmed, kamar na fasa rediyon nan na ji wallahi Allah. Wallahi mu'amala Freedom na ji daɗi ƙwarai da gaske da tun daga bakin ƙofa, domin ma kusan ma ni zan ce Freedom ai tamu ce, tunda akwai ƙanina ma a nan Nasiru Zango, ina Zango ina Sharifai, da ya zo nan shi zai shigar da ni, ƙanina ne ƙwarai da gaske. Ina gaide da shi daraktan gabaki ɗaya da dukkan ma'aikatan, domin ba ka ware ba, kowa naka ne, ni duk kowa nawa ne. Sannan kuma musamman wannan yanci nawa, wannan shiri nawa na yanci da rayuwa, ina gaishe shi. Kuma in Allah da suka haɗu zan zo ni ma in gansu, Barisa Badiya, su Baba Jibo da ita Aisha, ita ma ina muku fatan alheri, Allah yi jagora.
Sunana Binta Ali Muhammad. Gaskiya shirin nasu ina ƙayatar da mutane, ba ni kaɗai ba, kowa ma da kowa ina zancen su. Ko haɗuwa maka a gidan mutane zaka ji an ce ai gidan Freedom ɗin nan gaskiya suna taimako sosai, musamman Aisha Muhammad ɗin nan da su Barista ɗin nan, Allah ya musu sakayya da alheri. Sun je gidan bursun sun fito da mutane, sun kawo kuka, sun taimake su, ba abin da za mu ci musu, Allah saka musu da alheri. Yawan ihu bayan tausayi, kaga da me ita wannan mai HIV ɗin nan, wannan ta zo ma da kyar ta zo wajen nan, ta ce magana ma da kyar ta buɗe baki ta yi, har a wajen ma aka taimaka mata, aka ba ta kuɗin ma da za ta shiga mota ta tafi kafin nan ta samu taimakon daga baya ma da aka yi mata. Da kuma wani mutum wanda da daɗewa dai shi ma wani aka tattara masa kayan na ya fito daga gidan bursu wajen shekara 15, izo ba shi da kowa sai kanwar shi ce take taimaka masa, ita ce ta ba sabulu ije rafi ya tuɓe ya wanka, izo i magana shi ma aka taimaka masa. Wallahi fatan alheri dukkan mutan Freedom ɗin nan suna yin ƙoƙari, kuma ina dai gaishe su da da.
To a madadin dukkanin su da kuma waɗanda suka tallafa shirin da muku, musamman Fatima Gambo Abubakar da injiniya Ibrahim Baffa Ja'in da kuma Bashir Ahmad Bahago, Aisha Bello Muhammad nake fatan kasancewa ku lafiya. Bisalam.